Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci sun tabbata ga manzon Allah Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. Masu kallon mu, barkanmu da saurara da ku a cikin wannan shiri na daidaitacciyar hanya. Yau ma dai ni Abdullahi Hassan ke tare da ku kamar yadda shirin da ya gabata. Shirinmu na daidaitacciyar hanya, ingantacciyar hanya da yake tattaunawa kan ra'ayin Ibn Taymiyyah da tauhidi, wanda kuma a shirye-shiryen da suka gabata malami ya yi mana bayani da yawa akan ra'ayin shi Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da Allah yana sama da irin abubuwan da suka biyo bayan wannan abun, wanda shirin da ya gabata malamin ya faro bayani kan cewa Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana da haddi, ko lazimin maganarsa tana nuna cewa dole ya zama yana da haddi. To malamin ya so ya mana bayani akan haddi ɗin nan, sai lokaci ya halinsa muka yanke shirin a haka. Don haka a wannan shiri za mu ji cikakken bayani akan shi wannan haddi din da ake so a tabbatar Allah ta'ala da Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin tabbatar masa, menene ma'anar haddi din da kuma yadda ya bayanin shi ra'ayinsa akan haddi din, har ma da dai abin da malamai su kuma suke gani a kai ra'ayoyinsa na wannan da yake kawo Allah ta'ala din. Malamin namu dai kamar kullum shine Hujjatul Islam Ibrahim Abdullah. Mafita malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mafita malam, shirin da ya gabata ka koro bayani akan abin da muka tambaye ka na haddi da yake lazimi na maganganun Ibn Taymiyyah, kuma ka so ka fara bayani ka karanto kaɗan daga cikin abin da ya magana a cikin littafinsa, sai lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu ji cikakken bayani akan wani haddi din tare da ku insha Allah. Bismillah.
A cikin dai wannan littafi nasa na Bayanu Talbisil Jahmiya, inda muka faɗa juz'i na 2 shafi na 369, me yake cewa? Yake cewa annama bihi yu'lam annahu la budda li kulli mawjudin fil kharij min sifa wa khassa yanfasilu biha wa yatamayyazu biha amma siwa. Yu'lam annahu la budda li kulli mawjudin min hadd wa miqdarin yanfasilu bihi amma siwa.
Kyau.
Duk wani abu an ce wani abu ne to yana da haddi.
Komai ya shi.
Akwai wani abu da na ɗan so na nuna su a gurin malaman falsafa. Aka ce suna cewa ash-shay'iyya tusawiq al-wujud.
Alwujud.
Bi ma'ana idan ka ce shay kaman ka ce wujud ne, in ka ce wujud kaman ka ce shay ne.
Shay ne.
To Ibn Taymiya tun da shi wujud a wajensa maddi ne. Don haka in dai mawjud ne, in dai ga wani abu mawjud, to dole ne yana da ina, yana da haddi. Dole ne yana da haddi. Da wannan haddin ne zai iya bambanta da wani
wanda ba shi ba.
Da mu za a ce ga wata unguwa, ga wani katon gini guda ɗaya, duk unguwan nan sai ba wani gini sai shi. Gida nawa ne a unguwar? Ƙwaya ɗaya zai zama.
Ƙwaya ɗaya.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Amma idan za a ce da gidaje fa sai a ce a'a, wannan filoti ɗaya sai ya ƙare iyakarsa kenan ko?
Saboda iyakacinsa.
Wato haddi iya inda abu ya ƙare shine haddinsa. Iya inda, wato inda aka ce abu yana da haddi, yana da farko, yana da ƙarshe.
Haddi ya sanya ni da kai ake iya bambance mu kenan.
Aha, na'am. Idan ka zo misali da za ka zo gurin mutum, in ka zo hannun damansa ka fara da nan ko? In ka je hagu fa ka ƙare.
Ka ƙare.
Don haka kafin ka zo dama babu shi.
Aha.
Idan ka ƙare daga hagu fa, a gaba da hagu babu shi.
Babu shi, ya ƙare nan ma.
Don haka haka Allah yake a gujin Ibn Taymiya.
Daga shi ma dai akwai wani waje za a iya ce masa ga farkonsa ga ƙarshensa.
Aha, wato akwai wani guri wanda Allah yana nan. Wannan gurin da yake a nan, kafin ka je gurin ba Allah. Idan ka je gurin iyaka inda ka tarar da Allah, inda za ka wuce gurin fa, to ba Allah kuma an ka wuce.
Babu Allah.
Wato Allah yana wani guri, yana da iyaka a keɓance.
Tunda dama yana da hayyazi, akwai ɗan iya wajen da ya kiyaye, ya kame.
Barakallah. Yana da akwai gwargwado.
Bai kame fiye da nan ba, da haka haddinsa shine iya wannan hayyazin da yake da shi.
Na'am. Na'am, don haka ɗin nan da jiha da hayyiz da had duk wasu abubuwa ne suke ɗamfare. Idan ma ba an tsaya an karanci abin a karance ba, ba lalle ne mutum ya iya bambance su ba.
Ya rarrabe su cewa ga wannan, ga wannan, ga wannan daban ba.
Na'am, don haka a nan ya faɗi wasu mustalahohi da za mu faɗi ya malamai suka yi bayanin akan wannan, wato sifa da khassa ɗin nan, da za a sha mamaki, amma da yake ba mahallinsa ba ne, bahasin zai zama ne ya yi zurfi da yawa, mun shiga cikin wani bahasi mai zurfi da yawa.
Na falsafa.
Amma dai da wannan muke ƙara shauƙantar da masu kallon mu cewa wannan karatuttuka da muke yana da kyau, ko mu ce wajibi ne, domin mu tsira da imanin mu, mu tsira da ingantacciyar aƙidar mu. Dole ne mu je mu karanci waɗannan karatuttuka ɗin domin a daina mana wasa da ƙwaƙwale. A zo ana gaya mana hayyiz jiha sai mu ɗauka wani abu ne, amma idan ka je ka karanta sai ka ga cewa ba su dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda insha Allah ta'ala za mu zo a nan gaba za mu yi bayanin haka. Ibn Taymiya me ya rage masa? Ya ce kowane abu yana da me? Yana da haddi.
Haddi.
Ya ce da wannan haddin ne za a iya bambance wane da wane. Da za a ce ga wani shirge ga mutum ya cika ɗakin nan, za a ce da mutane a ɗakin? A'a, mutum ɗaya ne a ciki.
Sai shi ɗaya.
Amma aka ce da mutane fa, wannan ya fara ya ɗan cinye ɗan wani santimita kaza, sai ga wani mutumin shi ma sai fara daga santimita kaza zuwa kaza, da haka da haka sai a samu. Bi ma'ana haddi shi yake bambance mana akwai abubuwa da yawa.
Na.
Wannan ya fara sai ya ƙare wannan, sannan sai wannan ya fara sai wancan ya ƙare, haka haka. Don haka duniyan nan da abin da ke cikinta suna nan. Don haka can kuma saman sama Allah yana can, baya nan duniya. A irin tauhidi na Ibn Taymiya.
Ibn Taymiyyah.
Don haka muna iya ce a tauhidin Ibn Taymiya Allah yana nan wajen?
Baya nan.
Baya nan wajen. Allah baya nan a wajen Ibn Taymiya. Wala Allah sai da daddare in mun ci sa'a yayi ran gadi. Ko ba haka ci to tunda kun zo kun yi karatu, a barakallah barakallah.
Yoyo ƙasa. Ta dama yana saukowa lokaci bayan lokaci ko?
To haka a irin tauhidin Ibn Taymiya kenan. Dan haka yake faɗa, ya ɗan yi nuni akan wani abu. Da ban so na shige shi ba, kamar yadda na faɗa, kada ainihin falsafar ta yi zurfi a cikin abin, saboda kamar yadda na faɗa yana ta yi wa failasuf raddi ne.
Aha, don haka da yake cewa akwai abin da ake ce masa alhaddun nau'i, akwai abin da ake ce masa alhaddul kulli. Bi ma'ana ma huwa alhaddun nau'i wa ma huwa alhaddul kulli. Idan aka ce alhaddun nau'i, kamar ni ka kalle ni nan, iyaka ta ya take ni a matsayina na mutum, a matsayinsa na mutum me iyakarsa? Sai ka jance ai mutum duk girmansa baya iya huce daga kaza zuwa kaza misali, tsawonsa baya iya huce kaza kuma baya ƙasa da kaza, ko ba haka ba ne? In aka ce da za a ce doki misali, sai a ce ai doki duk girmansa ko na ina ne baya huce daga santimita kaza zuwa mita kaza misali, kuma faɗinsa baya huce kaza. Wannan haddi kenan nau'i.
To za a ce abu kaza baya wuce girma kaza ma da ko ma za a yi.
Yawwa, akwai kuma haddi kulli. Haddi kulli ba tare da la'akari da mutum ba ko dabba ko wata sifa ko wani abu daban. Kawai ka ce in dai mawujud mawujud ne yana da haddi, amma ya haddin nasa yake ba a kalli wannan ba.
Ko ma wani iri ne. Ba magana haddinsa shi kansa ake magana ba.
Ba magana shi akan kansa ba, sawa'un irin haddi ne irin na mutum, haddi ne irin na gida, haddi ne irin na wani abu. Kawai in dai mawujud mawujud ne, samamme samamme ne, to yana da menene? Yana da haddi. To wani abun mu tambaya, ya Ibn Taymiyya, hal lillahi haddun am la? Me zai li'annahu yasduqu ala Allah annahu annahu shay.
A matsayinsa na shay'un. Nahu shay'un. Na'am.
Ka ce kowane abu, duk abin da in dai abu shay ne yana da me?
Haddi.
Yana da haddi. To Allah ala yasduqu ala Allah annahu shay? Shin Allah ba wani abu ba ne? In ce na'am, Allah wani abu ne.
Bala shay'un.
Sai ce to tunda Allah wani abu ne, to Allah ma yana da haddi.
Yana da haddi.
In kwa ka ce Allah ba shi da haddi, kamar ka ce ba Allah ne. Alal qa'ida, kamar yadda suka saba.
Na'am.
A ina ya faɗi wannan magana? Sai yake cewa a dai ci gaba a dai shi wannan littafin yake cewa qad alimtu muradaka ayyuhal a'jami. Yana raddi akan Razi. Damun Razi mutumin ina ne? Ba Irani ne, mutumin Farisa ne, ko ba ka ba? Wato wanda yake rayuwa a garin Rai, wanda yake tsaka a kusa da Tehran, wannan shi ake ce akwai garin ana ce masa Rai.
Rai, na'am.
To in za a nasabta mutum a ce Makki Madani, to wanda yake rayuwa a garin nan na Rai ana ce masa Razi.
Razi za a ce masa.
To dan shi dan wannan garin ne dan aha, dan haka Razi ba Balarabe ba ne.
To Fakhru Razi ɗan can garin ne shi kan kansa.
Amma wani ajib daman da yake kasan wato bayan Allah sun yi rubuce-rubuce sunna. Razi ba dan Shi'a ba ne, ba Shi'a ba ne. Da yake malaman su Muslim ma mutumin can ne. Watakila ka ce to Muslim ma mutumin can ne, musu Annai Sabure wanda da Iranin ake ta ne Shabur, ko ba haka ba ne?
Ne Shabur.
To don haka sai yake zaginsa. Dama mun faɗa a farkon karatun nan, in ya tashi bawa wanda yake jayayya da shi, ya tashi bashi amsa, duk wata kalma ta cin mutunci da wulaƙanci da zagi da tsinuwa da la'anta da kafirtawa da bid'antarwa, baya wata wata wajen gaya wa mutum. Shi ke ta wa qad alimtu muradaka ayyuhal a'jami. Wato a'jami wanda ba Balarabe ba, saboda shi wala Allah a wajensa uruba wani abu ne. Ma hiya al'uruba?
To an yi karatu, maimakon ya kare da karatu sai haɗa da zagi.
Fa'ala al'uruba salam. فإذا كان هذا هو العروبة فنقول ماذا؟ فعلى العروبة السلام. أجي كان musulunci muke magana, ba a'jami ba ko arabi.
Ai can ko Arabi
Aya hadisi Da aya da riwaya duk sun nuna cewa a'jami ko arabi ba su da wani bambanci.
kawai.
Har lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama zai yi bankwana da al'umma, mai nuna musu? Ya ce babu bambanci, ba fifiko ga Balarabe akan wanda Balarabe ba. Amma ka duba yadda yake cewa qad alimtu muradaka ayyuhal a'jami, ya kai ba ajami, na san abin da kake nufi. Ta'ani anna Allah ta'ala la shay. Shi ya ce Allah ba shi da haddi. Zai ce to kana nufin Allah ba shi ba ku babu Allah kenan. Li'anna al-khalqa kulluhum, ya ce domin ita halitta gaba ɗaya kamar yadda ya faɗa fa a can da ya ce Allah yana sama, ya ce bila khilaf. Da ya ce Allah yana ji, ya ce bila khilaf. Da ya ce kaza, ce bila khilaf. Nan ma alal qa'ida ya ce li anna al khalqa kulluhum alimu annahu laysa shay'un yaqa alayhi ismu shay illa wa lahu haddun wa ghaya. Yace duk halitta ta sani babu wani abu da za a iya ce masa wani abu face yana da iyaka Gaya wato haddin wa gaya iyakarsa kenan, gaya ma iyaka kenan.
Yana cika bakin cewa duk
Face yana da iyaka da kuma ƙarshe, ko ba haka bane? Dole inda ya fara kafin inda ya fara babu shi, inda ya ƙare bayan inda ya ƙare babu shi.
ya ƙare bayan da ya ƙare.
Na haka haka yake siffanta Allah. Sai yake cewa illa walahu haddun wa sifa, da sifa kuma, wa annahu la shay'a laysa lahu haddun wala ghaya wala sifa, fashay'u abadan mawsufun la mahala wala shay'a yusaf bila hadd wala ghaya. Babu wani abu da za a ce ba shi da wata sifa kuma ko ba shi da iyaka, ba shi da haddi. Wala ghaya. Wa qawluka la hadda lahu ta'ani annahu la shay. Idan ka ce Allah babu, ba shi da haddi, to ka ce ba Allah ne, ba shay bane.
Shi ba komai bane kenan, babu shi tunda babu shai, kamar da kuka faɗa kuma shay'u yusaqul wujud a ra'ayin maganan falasifa.
In ka ce ba shay bane, ba Allah bane. Na'am, na'am. Dan haka idan ka ce ba Allah ba shi da haddi, to kamar ka ce babu Allah ne.
Ka ce shi ba shay'u bane, tunda ba shay'u bane kuma babu shi.
Na'am.
Duk abin da ke akwai shi shay'u ne.
Barakallah. Don haka a irin falsafar Ibn Taymiyyah, wannan mulazama din fa da ake faɗa, mai saurare fahimta falsafa ake magana. Magana ce ake magana mulazama aqliya, bahthun anil wujud. Ana bahasi ne akan wujud, al wujud bima huwa wujud. Duk wanda ya karanta falsafa ya san wani abu na falsafa, ya san wannan abun nan. Don haka ya zo yana yin munakasha ne. Don haka idan haka ne yana cewa alhad yusawi yulazimul wujud. Kul mawjudin ala qawl Ibn Taymiyyah lahu had, wama laysa lahu had fala yasduqu alayhi annahu shay.
Shay'un
Ko ba haka bane? Dukkan wani abu in dai mawjud ne to shay ne. Dukkan shay kuma fa yana da haddi.
da haddi,
Duk abin da ba shi da haddi to ba samamme bane.
babu shi.
Don haka idan ka ce Allah ba shi da iyaka, ma'ana idan ka ce Allah da akwai Allah a ƙasa, to ka ce ba Allah. In ka ce da akwai Allah a gabas, ka ce ba Allah. In ka ce da akwai Allah a yamma, a ina ne da Allah? A guri ɗaya tallin tal, shine ina?
Saman sama.
Fawqa sama ala arshihi wa huwa jalis. Shine irin tauhidi da Ibn Taymiyyah yake nana cewa kuma yake kafirta wanda ainihin bai yadda da shi ba.
Wannan da yana cikin bayanin talbisul jahmiya.
Duk wanda yana cikin wannan bayanu talbisul jahmiya, juz'i na 2, shafi na 459.
Na'am.
Ibn Taymiyyah bai tsaya a nan ba. Da ya ce Allah yana da haddi, ba wai ya tsaya a nan ba ne kawai. A'a, dama kamar yadda muke faɗa cewa mu ringa rayuwar musulunci a ringa yin musamaha mana. Tunda kai Ibn Taymiyyah kai ba Allah bane, kamar yadda muka faɗa a farkon darasin nan, muka ce kai ba annabi bane.
Ba shine musharra'i ba.
Idan za mu baka wata kima da daraja ba ta huce mu ce kai da awa kai malami ne kamar sauran malamai ba. Akwai waɗanda ka fi, akwai waɗanda suka fi ka kafin ka da lokacinka, kuma haka za a yi ta malamai waɗanda suka fi ka da waɗanda ba su kai ka ba har ila yawmil qiyama. Ko ba haka bane?
Haka.
Maganar ka ta zama ɗaya kamar sauran maganganu, za a iya karɓa, za a iya yadda ita. A'a, ka ce lallai wannan magana da na faɗa ita ce gaskiya, wanda ya saba mata ya zama kafiri. Sai Ibn Taymiyyah ce wannan fahimta tawa shasa shi Ibn Taymiyyah ce ita ce fahimta, wanda kuma ya saba wannan fahimta shi menene?
Eh.
Kafiri. Ya laita Ibn Taymiyyah, ya laita Ibn Taymiyyah qal anna hadha ma wasala ilayhi bahthi wa ilmi.
Na'am.
Ina ma yana ce a iya abin da na fahimta kenan, wallahu alam, wallahu a'lam, kama yaqulu ba'd al-fuqaha al-ulama wa sa'ir al-ulama, kamar da sauran malamai suke faɗa su ce iya abin da binciken mu ya kai kenan, iya abin da muka sani kenan, Allah shine masani. Ina ma yana faɗan haka? A'a, sai ya ce wannan abin da na faɗa shine, wanda kuma bai karɓa ba kafiri ne, mushriki.
Ba wata magana bayan ta. Dan bid'a.
Don haka sai yake ta kai idan kana son ka san Allah, idan kana son ka san Allah, da me ake sanin Allah?
Ana saninsa.
Bari ku ji. A can baya da yana faɗa, yana magana akan cewa Allah yana sama.
Eh.
Me ya faɗa? Ya ce yu'rafu Allah bi annahu fi sama, bi annahu fawqa sama ala Allah sanin Allah da cewa yana kan sama akan al'arshinsa.
Sama ala arshi. Akan al'arshinsa.
Wanda kuma bai san Allah a haka ba kafiri ne, mushriki ne.
In ba irin wannan Allah ya sani ba to.
Na'am. Don haka a nan ma kamar yadda ya saba faɗa, yana cewa to idan baka san cewa duk wanda bai san cewa Allah yana da haddi ba, to kafiri ne, faqad kafara.
Na kyau.
Me yake cewa? Qala wasu ila ibn al-Mubarak bima na'rifu rabbana. Yace an tambayi Ibn Mubarak da me za mu san Ubangijinmu? Qal, sai ya ce bi annahu ala al-arsh. Ana saninsa da cewa yana ina? Yana kan al'arshi. Ba'inun min khalqi, wato kamar yadda muka faɗa ya bambanta, akwai bainuna, laysa dakhilan fi khalqi, baya cikin halittarsa, ya bambanta. Ta ina ya bambanta? Da ya tafi can sama ya tare, da ya gama halittar ƙasa ɗin sai ya tafi ya sami gidan, ya je ya tare a nasa gidan.
Ya ƙyale su a ƙasa. Shikenan.
Ko ba haka ba? Shine sama. Don haka sai yake cewa ƙila bi haddin, da yana can sama ɗin ma'ana yana da iyaka kenan, domin yana sama ai daga an faɗa ai mutum zai ga abin nan, an ce wannan, an ce wai ga gwarikin san Allah ta ce ai ga gida ga gida, ko ba haka ba ne?
Wato shi gidan, haka yake.
Ya ce bi haddin, bi haddin, ya ma'ana da kace Allah yana can sama ma'ana yana da iyaka kenan. Sai ya ce qala bi haddin, ya mana da haddin yana da iyaka, zai sai kawo ruwaya.
Na'am, kafin karanta riwaya ga wata malam kai izini za mu je hutu ɗan ƙarami mu dawo, sannan mu ji ƙarin bayani.
Na'am, na'am,
Masu kallo a kasance tare da mu, za mu je ɗan ƙaramin hutu sai mun dawo. Masu kallon mu da bibiyan mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi rabin hutun nan da muka je, gafata malam ya koro bayani kan tambayar da aka wa Ibn Mubarak, yana ba da amsa har zai karanta mana riwaya lokaci ya halinsa muka je. Gafata malam, an tambayi Ibn Mubarak akan ya za yi musan Allah, yake cewa yana sama, sai ake ce masa yana da haddi, yake cewa eh. A ƙarshen wannan za ka kawo riwaya, shine muka tafi hutu din.
na'am. Wato Ibn Taymiya da yake kawo wannan magana din, yake cewa da aka tambayi Ibn al-Mubarak, aka ce ya za a san Allah, ya ce za a san Allah ne da cewa yana sama. Sai aka ce to da haddi kenan, yana da iyaka kenan. Eh, mace eh mana, ai daga an ji yana sama, ai to ai ba, ai to baya ƙasa kenan, baya ƙasa, don haka yana da iyaka kenan.
Saboda daga an ji sama wato akwai waje kuma akwai haddi, baya wani wajen kenan. Yawwa,
Iyakarsa iya sama ne, a saman ma akan al'arshinsa, a saman sama akan al'arshinsa. Don haka ko cikin sama baya cikin sama, yana saman sama.
saman ma samanta.
Ah, na'am. Kamar yadda na ta faɗa, ma'ana yanzu in mun ce ba Allah baya nan, ba Allah, ba Allah nan a wajen Ibn Taymiyyah, Allah baya nan wajen, ko ba haka ba ne?
Eh, yana can sama.
Baya, yana can sama. Don haka sai yake cewa qala bi haddin, eh mana da haddi mana da iyaka, Allah yana da iyaka. Yace haddathanahu al-Hasan ibn al-Sabbah. Hasan ibn Sabbah shine Sabah ibn Sabah. حدثناه الحسن بن الصباح البزار عن علي بن الحسين، عن علي بن الحسين بن شفيق عن ابن المبارك. Waɗannan silsila yake faɗa. Faman idda'a annahu laysa, na ɗauka zai dangane kamar yadda muka faɗa a baya, haddasana wane wane wane, sai ya faɗi wani mutum kuma sai ya ce ya ce kaza. Ba mu sani ba wannan wane wane ɗin nan annabi ne, wane ne shi, kamar yadda ya ɗauko daga Ka'bul Ahbar ɗin nan ya kawo, ba mu sani ba daga wa suka karɓo, daga Ka'bul Ahbar ɗin ne, daga wa suka karɓo, shi da ya ce wane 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 ya karɓo daga wane, wane nan wane ne ko wane ne shi da ba manzon Allah ba ne shi.
Wannan dai riwaya ce daga mutum kenan ya samu. Ƙwarai.
Sai yake cewa famanidda'a annahu laysa lillahi had faqad radda al-Qur'an. Yace duk wanda ya ce Allah ba shi da iyaka, ma'ana me Allah ba shi da iyaka? Idan ka ce Allah yana, akwai Allah a nan, to me kai? Me kai a wajen Ibn Taymiyyah yake cewa faqad radda al-Qur'an, wanda ya haka to ya yi fatali da Qur'ani ne, bai yarda da Qur'ani kenan.
Bai yarda da shi ba.
Wadda'a annahu la shay, kuma duk wanda ya ce Allah ba shi da haddi to ya ce ba Allah. Li'anna Allah ta'ala wasafa hadda makane, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta iyakar gurin da yake. Kada ka ce Allah yana ko ina, domin a'a, a wani guri yake, a wani guri Allah yake.
Shi da kansa
A ina ne gurin nan? A saman sama. Shine iyakar gurin da Allah yake, a can sama, a can saman sama akan al'arshi nan ne.
sama ma can al'arshi.
Yace Allah ya siffanta.
Fi mawadi'a kathira fi min kitabe, ya ce a gurare daban-daban Allah ya faɗi. A ina gurin da yake? Faqal, ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allah ya ce ai Allah ya ce ar-rahman, wato Allah yana kan al'arshinsa, a nan ya daidaita, akan al'arshi ya daidaita.
Ya daidai. Kyau.
Da kuma aya da yake cewa a amintum man fis sama, shin kun imani kun yarda cewa wanda yake cikin sama wane ne? Allah kenan, inji Ibn Taymiyyah fa.
Eh.
Ina faɗa muku tafsirin Ibn, ba wai tafsiri na ba, tafsirin da Ibn Taymiyyah yake waɗannan ayoyi.
Yake waɗannan ayoyi.
Na'am. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu. Wanda a ina yake ubangijin nan nasu? Wanda yake a samansu, a kansu, daga samansu, in ji Ibn Taymiyyah. Inni, da kuma faɗin Allah da yake cewa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
Ka ilayya.
Allah yake cewa da Annabi Isa, idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni ne wanda zan ɗauki ranka, kuma ni ne na ɗaga ka zuwa gare ni, ni ne wanda na ɗaga ka ilayya bi ma'ana ilayya, rafi'uka ilayya ila ayin ila sama, inji Ibn Taymiyyah.
Annabi Isa. To zan kai ka can sama inda nake. Inda nake. Yawwa.
Domin ana wa rafi'uka ilayya bai ce ilayya fi sama ba, au fawqa sama bai faɗa ba. Ibn Taymiyyah ne ya ce wa rafi'uka ilayya bi ma'ana a can sama. Da kuma faɗin Allah yake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, zance mai daɗi ga Allah yake hawa. A ina? Inji Ibn Taymiyyah ce a can sama yake tafiya.
Zai je can ya samo shi. Duk abin mai kyakkyawan abu da aka yi zai tafi gun Allah.
Shi dai yana ce a gurin Ibn Taymiyyah Allah yana can, ko meye sai ya tashi tafi can sama ya je ya same shi. Sannan yake cewa fa hadha kulluhu, ga ainihin abin da yake so ya faɗa. Fa hadha kulluhu, wannan gaba ɗayansa, wama ashbahu, da abin da ya kama da wannan shawahid, ya ce dalilai ne, shaidu ne akan me, wa dalail, dalilai ne ala al-hadd, da suke nuna cewa akwai haddi, Allah yana da haddi, yana da iyaka.
Madarar zancen. Yana da iyaka.
Wa man lam ya'tarif bihi, duk wanda bai yadda cewa Allah yana da iyaka ba, faqad kafara bi tanzilillahi ta'ala, ya kafircewa abin da Allah ya saukar. Wa jahada ayatin lahi ta'ala, yayi jayayya da ayoyin Allah ta'ala.
Waɗannan da ya karanto ga su ayoyi.
Na'am, yake ƙara cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Taymiyyah ya ce manzon Allah ya ce inna Allaha fawqa arshi fawqa samawati, Allah yana kan al'arshinsa akan samansa. Waɗannan duk abubuwan da Ibn Taymiyyah me yake faɗa, duk wanda bai ce Allah yana da iyaka ba to ya kafirta, kafiri ne.
Ya ƙaryata waɗannan dukka.
Bisa irin ƙa'idar tasu da suke gina cewa duk wanda bai yarda da irin nasu tafsirin ba, duk ayoyi ga sunan da muka karanto.
Ra'ayin ba.
Ar-Rahmanu 'ala al-arshi sawa, ya Ibn Taymiyyah anta wa man nahaja nahajak, ko kai Ibn Taymiyyah da wanda ya bi tafarkin ka, ku ne kuka antum man fassara al-istiwa bi anna Allah jalis fawqa arshi, ko ba ku ne kuka fassara cewa Allah yana zaune akan al'arshinsa, amma ghairukum aidan fassarahu bima yara annahu munasib lidhat al-ilahiyya. Wani kuma ya fassara shi da abin da yake ganin cewa wannan shine ya dace da zatin Allah, ba wai shikenan magana ku ita ce ba.
Magana ta farko da ta ƙarshe.
Na'am, da haka shi Ibn Taymiyyah maganarsa kuma har yanzu haka ne. Idan ka samu wahabi salafi, maganarsa ita ce, in ya faɗi magana shi kenan, domin aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake, inda ya je ya shawo tauhidinsa sun ce maganarsa ita ce, wanda bai yarda ya kafirce.
Wanda ya bi wannan koyarwar tasa.
Don haka sai ya ga mutum ya zo ya ce uwarsa kafira ce, ubansa kowa ma.
Mushriki ne.
Akwai wani da ake ba da labari cewa babansu sai ya zama ba wahabi, sai suka ga nan da nan su sun ji dukkan yan uwansu, dangi, iyaye, kakanni, kowa an ce mushriki, kowa an ce kafiri, abokai ma kowa an ce kafiri. In ka gaba ɗayan mutum yana yawo a cikin gari kawai banda kafirai da mushrik, arna kafirai kawai yake kala.
Da arna yake ta mu'amala.
Su kuma sun ga alhalin muna rayuwa cikin musulmi, suna sallan nan, suna la ilaha illallah muhammadur rasulullah, duk suna waɗannan ba mu ana ce a kafirai.
Sallallahu.
Suka ce a hankali a hankali kuma da ya gano ba ta farkin tsira ya kama ba, sai suka ga sanda cikin al'umma, suka ce kai wallahi daman baba da muka da ka saka mu cikin wannan ba ƙaramin wahala muka wa saniyar ware kamar da mu, kowa ka ce masa mushriki.
Ba da yadda suka iya ne wancan lokaci.
Sai ce to don haka a gurinsu maganan su ita ce kawai, kuma duk wanda ya saba maganar su ya saba wa Allah, ya saba wa manzansa. Ba mu san Allah da suke nufi ba.
Irin Allahn da suke faɗa a sama yake babu shi.
Wancan dai wanda ya zauna a sama.
A wanda suke faɗa a sama yana kan al'arshi yana da iyaka, wanda bai yadda ba su wanda suke faɗa, to wannan su suka san shi. Musulmi ko na duniya ba irin wannan Allah suka sani ba. Za mu zo insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko mu ba da amsa ta wannan amsar da malamai suka bayar a cikin wannan bayani na Ibn Taymiyyah. Na'am.
To gafata mala, yanzu cikin ayar farko da ya kawo yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi istawa, da tafsirinsa babban abin da ya kaga ita fara kawo a farko a matsayin babban dalili na cewa Allah yana can a saman sama akan al'arshi yana zaune, da ya fassara istiwa akan zama. To kuma kamar da a silsilar bahasin kana ƙoƙarin nuna mawƙifin ko kuma ra'ayin da su kuma malaman Ahlus sunna suka ɗauka, tunda tabbatar da cewa shi fa ba wakilta su yake yi ba. To da gaske a nan yana daidai da su ko sun saba masa a fahimtar wannan aya da istiwa'in Allah, me suke gani su kuma a ra'ayinsu, tafsirin suke wannan aya?
Na'am. Kamar yadda abin da na faɗa, ina so za mu kawo ga ainihin gurbi da Ibn Taymiyyah yake, wato malamai, yadda malaman sunna suka ba wa Ibn Taymiyyah amsa, da kuma cewa da Ibn Taymiyyah ya nanace akan fassara istiwa da ma'ana zama, domin abin da ya fassara kenan. Ibn ku kalla, ina so a lura da kyau.
Na'am.
Ayan me take ce? Ar-Rahman ala al-arsh istawa. Ibn Taymiyyah da farko ya kawo ruwayoyinsa. Shin ruwayoyin nan za mu ji shin sun inganta ko ba su inganta ba? Idan sun inganta kuma, shin haka ɗin lallai ma'ana istawa bi ma'ana jalas ɗin kamar yadda suka kawo yuq'idu inna Allah ala arshihi wa yuq'id an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai zaunar da annabi kusa da shi kamar yadda suka faɗa, mun faɗa a baya. Don haka za mu zo mu ga yaya aka yi malamai ya suka fassara ala, ya suka fassara arsh, ya kuma suka fassara istawa. Domin dole ne sai mun san ma'anar waɗannan abubuwa guda uku. Ar-Rahman ba sai mun fassara, bi ma'ana Allah, Allah kenan. Ala, wannan ala ɗin, ala ɗin nan, ala, ala ɗin nan, ala al'arsh, me ma'ana ala huna? Al'arsh ma ma'anahu, me ma'anarsa? Sannan kuma istawa me ma'anarsa? Yaya malaman sunna, mun faɗa Ibnu Taymiyya baya wakiltar yan uwanmu Ahlus sunna, domin yan uwanmu Ahlus sunna ba su tafi a wannan ra'ayi ba kuma ba su karɓe shi ba kafin Ibnu Taymiyya da bayan Ibnu Taymiyya da kuma lokacin Ibnu Taymiyya, ba su karɓi wannan ra'ayi na Ibnu Taymiyya.
Ahlus sunna.
Bilhassil ma yayi karan tsaye ne ga abin da Ahlus sunna suke kai, sai ya zo ya ƙirƙiro wata aƙida daban, kuma da ƙarfi da yaji ya ce wannan aƙidar tasa ita ce aƙidar Ahlus sunna, wanda za mu ga kafinsa ba haka suka faɗa ba. Ban sani ba ko muna da lokacin da za mu iya shiga cikin ainihin ma'anar istiwa a ainihin ra'ayin Ahlus sunna wal jama'a.
Babu lafiya, ɗan kwai lokaci.
To don haka muna iya cewa malaman Ahlus sunna, malaman, idan abin mai tambaya shine, shin Ibn Taymiyya yana wakiltar Ahlus sunna a cikin tauhidi? Bi ma'ana duk abin da Ibn Taymiyya ya faɗa Ahlus sunna sun faɗa kenan, ra'ayinsu ne, ko kuwa, ko kuma a'a, Ibn Taymiyya ya zo ne ya ƙirƙiri wata aƙida daban saɓanin ta Ahlus sunna?
Su ma ra'ayinsu kenan.
Amsar mun faɗa, mun ƙara faɗa, yanzu ma za mu ƙara faɗa cewa Ibn Taymiyya ko kaɗan ko kusa daban, Ahlus sunna daban. Kuma nan gaba za mu kawo muku inda suka tabbatar da wannan cewa su fa daban suke.
Shi ma daban.
Eh, su ma daban suke. Don haka kuma ba za ma kai ba ma wai daban ba, ba ma zai yi wuka haɗa Ahlus sunna da Ibn Taymiyya ba.
Wato ya yi kamar mugaladar da ya ta misali littafinsa sunna sunna kaza ɗin sunna kaza ɗin sunna, sai zama wasu sun yaudaru da wannan, sun bi kamar shi ne yake bayyana gaba ɗayan menene sunanci da ake tafiya.
Na'am, na'am, na'am. Barakallah. Aha. Aha.
To Ahlus sunna kenan su zo su koyi Ahlus sunnancin su a wajensa.
Wato na'am, ma'ana yanzu wata sai dai idan yana nufin sunna ɗin wata sunna ce da Ibn Taymiyya ya zo da ita. Idan haka ne ma'ana, idan ana nufin sunna, Cewa aikin annabi, faɗar annabi da abin da aka yi gaban annabi da abin da yake ta nana cewa as-salaf, abin da magabata suka tafa, in dai shine to ba shine wannan abin da yake faɗa ba. In kuma saɓanin haka ne, to ga abin da ahlus sunna suka tafi a kai.
Su magabata.
Na'am. Daga cikin littafin da za mu nuni a kansa akwai wannan littafi na al-asma wa sifat na al-Ahmad bin al-Hussein Abubakar al-Baihaqi, wanda shi kamar yadda muka faɗa, Ibn Taymiyya an shi haife shi ne a shekara ta 661 bayan hijira. Shi ku wannan bawan Allah ɗin ya yi wafatinsa shekara ta 458. Bi ma'ana ya wato da yin wafatinsa da zuwa haihuwar Ibn Taymiyya akwai kusan shekara 200 ko sama da shekara 200. Akwai shekara 200 da wani abu. Don haka kaga shi salaf ne kenan.
Akwai ƙarni biyu tsakaninsu.
Barakallah, akwai ƙarni biyu. Don haka ko ba komai bai haƙi ɗin nan salaf ne, magabaci ne dangane da Ga Ibn Taymiyya.
magabacin sosai ma. Ibn Taymiyyah.
Ya gabaci Ibn Taymiyya, ya fi shi kusa da lokacin da yake zaton cewa akwai salaf a lokacin, ya fi shi kusa da wannan lokacin. Me yake cewa? Albaihaqi yayi bayani, ya sunan littafin, daga jin sunan littafin al-asma wa sifat, wato ashe tuntuni an yi bayanin wannan abin, ahlus sunna din ga abin da suka faɗa. Amma Ibn Taymiyya yayi wa sunna karan tsaye ne, yayi wa ahlus sunna karan tsaye ne, ya ƙwace sunan ya ce su ne ahlus sunna, ya zo da tasa sunna din ya sa mata riga ahlus sunna. Me yake cewa? Baihaqi ya bayani a nan, muna son mai nuni akan abubuwa kala kala. Da farko mai Ibn Taymiyya da magaba da mutanensa da masu ra'ayinsa suka yi dawa cewa duk waɗannan abin da suka faɗa cewa Allah yana sama, menene? Bila Khilaf, bila khilaf, ba wanda ya saba.
saɓani.
Aha, bila khilaf baina man wa man? Da ba saɓani tsakanin wa da ba? In dai tsakanin Ahlus sunna ne, to ahlus sunna sun saba da wannan magana.
Ya su 'yan gidansu mana.
Don haka muke nana cewa wannan sunna ta Ibn Taymiyya wata sunna ce, ba sunnar baban Fatima bace sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sunna da Ibn Taymiyya yake faɗa lallai ba sunnar manzon Allah bace. Idan haka ne, ahlus sunna ɗin da suke cewa ahlus sunna, abin da suka faɗa daban. Ya ce bila khilaf, tambaya, bila khilaf tsakanin wa da wa?
Tsakanin 'yan makarantarsa yake so ya ce.
In dai tsakanin Ahlus sunna wal jama'a ne, to ba haka ba ne, akwai khilaf domin sun saba maka. Amma a tsakanin sunnar ka ce da mabiya bayan ka, muna iya cewa to bila khilaf, wataƙila mu ce eh, har almajiranka kowa ya yarda da wannan ra'ayinka da waɗanda ka samu ra'ayin daga gare su.
Ma ba tabbas.
Don haka bai haƙi me yake faɗa daga ciki abin da kulasa abin da aka rawaito daga cikin abin da malamai na ahlus sunna suka fassara ma'ana su istiwa ɗin nan, sun fassara ta da ma'ana bi ma'ana natijata alfi'il, sun fassara ta da alqahr wal ghalaba, sun fassara ta da bi ma'ana bi ala taqdir mudafin ilai, bi ma'ana istawa amruhu thumma istawa amruhu ala al'arsh, bi ma'ana ala thumma istawa amruhu ghaliban, alaysa hakaza? Bi ma'ana annahu al'amarin Allah ya daidaita, Allah ya buwayi kowa. Thumma stawa ala, thumma ghalaba kulla shay, thumma qahara kulla shay. Wa hadha ma yadullu alayhi kathir fi al-ad'iya wa fi riwayat wa fi ayatin qur'aniyya ukhra. Akwai ayoyi da ruwayoyi da suke nuni akan waɗannan ma'ana. Amma Ibn Taymiyya ya rufe idansa, ya ce ƙarina ƙarina a ba wannan magana ce. Idan ka tambaye shi me ma'ana istawa, me Ibn Taymiyya yake cewa?
Jalasa.
Bi ma'ana ala.
Ala.
Ala bi ma'ana istawa, al-istiwa bi ma'ana al-ulu, istawa bi ma'ana istaqarra. Ya ce ma'ana istawa bi ma'ana istaqarra. Shi ma fassara yi. Lafazin me yace? Ya ce mana istaqarra? La, bai ce istaqarra.
Istawa ya ce.
Ta ya ce istawa. Ibn Taymiyya ya fassara shi da istaqarra. Ala al-arsh bima ala bi ma'ana ala wa fawq, ulu, fawq, hakaza fassara. Haka Ibn Taymiyya ya ce. Dan haka ga nassin abin da yake cewa al-Baihaqi me yake cewa? Na'am. Dan haka Ibn Taymiyya me ya fassara Istawa ya fassara shi da cewa istaqarra, wato ya daidaita, da Allah ya zauna sai ya daidaita, istaqarra. Ibn Taymiyya, kai ne ka fassara shi da istaqarra, domin aya makalli aya mai ta ce istawa, ba ta ce istaqarra ba.
Haka ya fahimta shi. Na'am.
Shin Allah ba shi da ikon ya ɗauko istaqarra, Allah ar-rahmanu ala al-arshi istaqar?
Kalmar
Yana da ikon ya faɗa haka, amma bai faɗa haka ba. Amma Ibn Taymiyya wa shine ba'ukum tajur wa ba'una la tajur, ko ba haka ba ne?
tajur.
Wato shi Ibn Taymiyya zai iya ɗauko kalmar da ya ga dama da shi da mutanensa su ce shi ne fassara wannan kalma din.
Kuma shi kenan.
A waninsa kuma bai isa ba, waninsa ba shi da iko. Don haka istawa ya Ibn Taymiyya, anta fassarta istawa bi ma'ana istaqar wa ghayruka yufassiruhu bi ma'anan akhar, fama dhayr ko kama yadda ka fassara wani kama zai fassara shi. Ka fassara shi da istaqarra. Su kuma wasu malaman me suka ce? Ga ruwa yake akhbarana Muhammad ibn Abdullah al-Hafiz qala هذه نسخة الكتاب الذي أملاه الشيخ أبو بكر أحمد بن إسحاق بن أيوب في مذهب أهل السنة. Yace wannan shine littafin da shi Albayhaqi yayi imla'insa, wato yana karantawa ana rubutawa, yana karantawa ana rubutawa, yana faɗa ana rubutawa, wanda shine mazhaba ahlus sunna, shine ra'ayin ahlus sunna.
Ya faɗa aka iya shifta. Shi wannan littafin abin da aka rubuta.
Wa shine ra'ayin ahlus sunna fi ma jara baina Muhammad ibn Ishaq bin Khuzaima wa baina ashabihi. Wato abu ne ya faru tsakanin irin dai wannan mas'ala din tsakanin Ibn Khuzaima da kuma da Muhammad ibn Ishaq da Ibn Khuzaima da abokan da sahabban Ibn Khuzaima.
Na'am.
Fa zakaraha wa zakara fiha, sai ambata ga abin da ya ambata. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Me ma'ana Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa? Yace bila kaif, ba tare da ka ce ga yadda ya yi istiqrar, ya yi istiwa'i ala al-arshi ba. Shi kuma Ibn Taymiyyah me yace?
Istaqarra.
Istaqarra. Wal athar an salaf fi mithl hadha kathira. Yace athar wato maganganun magabata salaf din. Ibn Taymiyyah wai da awar me sai ce dukkan salaf suna kan wannan ra'ayin nasa. Nan ga salaf din na ga salaf kuma abin da suke faɗa, salaf ɗinsa suka ce su ma salaf ɗinsu wannan abin da suka faɗa salaf a kansa suke, ba a kan abin da wani zai zo ya faɗa nan gaba ba irinsa.
Ba saɓani.
Yake cewa wa ala hadha tariq yadullu madhhabu Shafi'i radiyallahu anhu. Suka ce mazhabar Imam Shafi'i ma tana nuni a bisa wannan abin da muka faɗa.
Cewa
Wa ilaiha dhahaba Ahmad ibn Hanbal.
Didde.
Ahmad dan Hanbal ma suka ce wannan shine mazhabarsa. Wal Husayn ibn al-Fadl al-Bajalli, da Husayn bin Fadl al-Bajali shi ma wannan shine mazhabarsa. Wa min al-mutaakhirin Abu Sulaiman al-Khitabi. Yace bayan waɗancan da suka zo su ma akwai ga Abu Sulaiman. Wa dhahaba Abu, wannan yana ta wato muna son mutane su fahimta da Ibn Taymiyyah yace bila khilaf.
Malamai wane, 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 wane.
A ina ne bila khilaf? Duk waɗannan mutanen su waye kenan? Babu ne la shay'i ne.
Mazhabar Shafi'iyya, mazhabar Hanbaliya,
Mazhabar Shafi'iyya, mazhabar Hanbaliya, mazhabar da yake da ma wasu waɗanda ma ba a san a ga su nan duk abin da magabatan suka faɗa.
da wasu mazhaban da ba a san su ba duka ga manya-manyan malamai.
Yake cewa wa zahaba Abul Hasan ibn Isma'il al-Ash'ari ila anna Allah ta'ala jalla sana'uhu fa'ala fil arshi fi'lan sammahu istiwa'a. Yayi wani aiki ne ga al'arshi sai ambace shi istiwa, amma ba zai yi muka ce istawa bi ma'ana istaqarra ba. Yace anna Allah fa'ala fi'lan fasammahu madha? Fasammahu istiwa'an.
Wato yayi istiwa'i akan al'arshi, wato yayi wannan aikin.
Wani aiki yawa ai al'arshi, da yayi wannan aikin sai ya ambaci aikin da istiwa.
Na'am.
Bi ma'ana da ya halicci sama, ya halicci ƙasai da sammai, thumma stawa ala al'arsh, yace aiki ne Allah subhanahu wa fasara ce. Ibn Taymiyyah ma fasara yace istawa istaqarra. Muna son mu ce a'a, kamar yadda yake da bakin magana ya ce ya fassara da kalma kaza, wani sama yana da baki wala Allah ka ce a'a, ai muradifuha fil lugha huwa istaqarr.
To ga wata malam kuma na ga ka ebo bayani, amma lokaci ya mana halinsa kamar kowane lokaci. In Allah kai mu a shiri na gaba za ka Kammala bayani akan wannan ra'ayi da kuma jerin malamai da suka saba masa wajen fassara istiwa'i da ya zo a cikin aya. Masu kallonmu da bibiyar mu, wannan bahasi yana da ci gaba. Za kuma a ji cikakken bayani akan istiwa'i ɗin nan da ra'ayin malama, fassarar da suka yi wa ayar da ma'ayoyin da suka yi bayani akan istiwa'i na Allah ta'ala. Kamar da muka ji gutsir daga cikin wani malami yana cewa Allah ya yi wani aiki ne da sunansa istiwa'i akan al'arshi, sai ya zamanto wannan ma'anar za a bawa cewa istawa bi ma'ana ya yi wannan aiki din. Insha Allah ku kasance tare da mu a shiri na gaba da malamin zai yi bayani sosai dalla-dalla. Kafin wannan lokaci nake cewa Allah ta'ala ya kare aƙidanmu, ya raba mu da fadawa cikin runƙuƙar wannan abubuwa da shi Ibn Taymiyyah ya kawo yake watsa wa mutane. Kafin wannan lokacin nake cewa Allah ta'ala ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.